Allah gafarta ma Pantami. Pantami ya ce hadisin nan na Pantami kullum shi a cikin zuciyata. Kun san Pantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Pantami ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sanda duk azzalumi yayi zalunci, an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kai zalunci. Ya ce manzon Allah ya ce mutum ya kasance ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri bisa a ce kana saman ƙasa. Ya ce don haka shi Pantami kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci, shi Pantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci. To in bai ce ba, ka kwatantar da hankalinka, abokinka Bello Yabo ya ɗauke ma, na faɗi ne a yi zalunci. Wa'azi ba farlu kifaya ba ne. Mun ɗauke musu da Pantamin da duk da mai faɗi da wanda bai kowa, na ɗauke ma kowa. Duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini, na faɗi an yi zalunci. An yi zalunci ko ba a yi ba? An yi zalunci. Ni ce Allah ka isa muna. Allah ya isa. Bayar ce wasu wasu sasa su shakarkar yan jira. Ai an kan mai a kai da lahira to. Ko a jewa ne saboda in kuma saukowa ƙasa. An kan tun da kayan uban wani ɗauka. Ga barayi nan, waye kamata aka ba barawo ba? Ga barayi nan da sace mana biliyoyi. Ko da an ka ba su mukamai a tai Code of Conduct Bureau a ɗauko abubuwan da sun form ɗin da sun ka cika na Code of Conduct Bureau, abin da sun ka mallaka. A ga abin da sun ka mallaka yanzu, ina sun ka samu kuɗin? Su ya kamata a ce an kama. Barayin nan da an zagaye da Buhari, wannan da an zagaye, duk zagaye da shi barayi ne. Barayi ne ko barayi ba ne? Barayi ne. In ana musu a kan me in faɗi satar da sun ka yi. Rubuce muke da ita mu, ba wai hearsay ba, hearsay evidence ba. Kuma su sun ka faɗi da bakunansu. Ga mutum nan ko da ya hau bai mallake komi ba, amma yanzu ga ana kaddarori na billions of naira, to ina ka samo su? In ba kuɗin mu ba ne, kuɗin wane ne? Da uba kuɗin su da uwayen sun kamar da sun ka ba musu gado, don mu san gado kuɗin sun kai. To ku yi sata kuma ce ba a faɗi. Sannan in kamu ne DSS, in kuna iya kama, ba Bello ya kamata a kama, Bello Turji ya kamata a kama, shi da kashin mutane. Yana nan yan jarida har zuwa suka suna hira da shi. Bello Turji da Halilu Sububu da Kacalla, ku kama bakin ku, wallahi ka su halaka ku. Najeriya an ka ce a tara mutum 10 da wa Buhari kara, Bello Yabo na cikin su. Kun san da haka na ko ba ku sani ba? Mai musu kuma ya zo in gwada shaida, ina da shaidu. Ina da shaidu cewa nawa Buhari waɓasa. Ai wanda ya mutu ake wa ƙarya ko? Ku duk shaida kuke, duk mutanen Najeriya ma shaida ne. 2015 da Buhari ya hau, iyaka ta shekara guda cikin 2016, Buhari ya ce a kira mai Bello Yabo. Ya kira ni ko bai kira ni ba? Mun ka zo, mun ka zo, to ku zo ku tambaye shi ya faɗi da ni zo daga cikin maganganun da ya faɗa min ya ce, ya ce, "Akramakallahu, lokacin da kun ka taimaka mana sannan ba mu da abin biyan ku." Billahi allazi la ilaha illa tana daga cikin maganar da Buhari ya yi mini. Ya faɗi da baki nai lokacin da mun taimaka mai, lokacin da mun ka taimaka mai bai da abin biya, don haka yanzu bari ya dan samu wani ci adiba sheka ya ce a babu komai a gar ta ballaga da abin ga dai a fara riƙawa. Ya mutu ko yana da rai? In ƙarya nika a kai ni kotu nawa shugaban ƙasa ƙarya. Don haka shi Buhari ya san na taimaka mishi. Na ɗaya kenan. Sannan ina da takarda wadda Buhari ya rubuto mini ita da rubuto hannunsa ya yi signing. Kun taɓa gani suke nace Buhari? To ku bari wata rana in hito muku da ita. Takarda daga President of the Federal Republic of Nigeria, ga seal, hatimi na shugaban ƙasa, zuwa ga Sheikh Bello Yabo Sokoto. Har da ku ya ce duk yana gaishe ku cikin takardar. Irin wannan takarda da Buhari ya rubuto, mutum nawa da ita Najeriya? Ƙidayayi, a ba ni ɗaya ba, ƙidayayyu ne. Don haka shugaban ƙasa ya rubuto ma takarda, personal letter, ka kai ko ba kai ba? Ku kama kanku, wallahi Bello Yabo ba ƙaramin mutum na ba Najeriya. Don haka muna da bakin magana. Ya san wutar da an kai. Na faɗa muku, 2011 bayan an gama zaɓe an yi rikita, an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, hankalinsa ya tashi ya koma Daura. Ko 'yan jarida sun ka bugo mai don su yi, bai ɗauka. Hankali ne ya tashi, an ce za a kai shi ICC. Ni mai kan ɗauka, ni ni ɗauka lokacin duk mutane duk na kusa gare wacewa sun kai.
Balle waɗanda su Garba Shehu, Garba Shehu sannan ba PDP yake yi. Yaron wani jigo PDP ne ai Garba Shehu, sannan yana cikin makiya Buhari. Lokacin da mun kai kariyar Buhari kuma bai ba mu ko ɗari ba. Balle shi da bai fara kariya ba sai da an ka biya shi. To Garba Shehu da alle bara ko an kuka hada da Bello ya ɓoye an kan Bello ya kan Garba Shehu, an Garba Shehu ba Garba Shehu ba walla Garba Lawali.